Tashin hankali, wai gobara cikin wando. Ban taɓa shiga tashin hankali irin na wannan ranar ba. Ban san lokacin da muka iso gida ba, kawai dai na buɗe idanuna na gani kwance saman gado, ga 'yan uwana na kusa zaune. Kowa ya ci kuka ya gode wa Allah. A hankali abin da ya faru ya shiga dawo min. Ai ban san lokacin da na saki kuka mai cin rai ba. Maimakon a rarrashe ni kamar yadda na yi tsammani, sai suka yo kaina, har ana riƙe ƙanwar babana wai za ta doke ni. Nan da nan ɗaki fa ya cika da hayaniya, kowa na faɗin tashin hankalin da kuma abin kunyar da na jawo musu. Wasu kuma sun dage lallai a bar su su doke ni. A zuciyata na ce to fa, ga mari kuma ga tsinka jaka. Ranan nan dai daga um sai um, wai uwar gulma ta yi cikin shege. Duk abin da ke faruwa, ni kuwa hankalina yana wurin Yasir. So nake kawai in sanar mishi da abin da ke faruwa, duk da jikina yana bani zuwa yanzu ya ji. Garinmu local government ce, amma idan har abu zai faru musamman irin wannan, to cikin ƙanƙanin lokaci yake zagaye gari, tun ba yanzu da tu'ammali da social media ya ƙaru ba. Ballantana ni nawa labarin daban ne, sai da aka tara mutane na nesa da na kusa sannan kuttun mugun abuna ya fashe ya fantsama ko'ina. Ranar kan bacci ƙauracewa idanuna ya yi, kuma na san ba ni kaɗai ba, muna da yawa, ciki har da mahaifina da shi kam har ciwon shi na asma sai da ya tashi. Safe ma aka ɗora daga inda aka tsaya, a tsugunna can a tashi can, a faɗi wannan a kuma faɗan wannan, ni dai ina ƙuryar ɗaki. Ina kwance sai ga Gwaggo Jummai ta shigo, wai in zo, ana kirana. Haka na zumbula dogon hijabi zuwa ɗakin baba, wanda a can ne duk wasu masu ruwa da tsaki a kaina suka taru. Ban yarda na haɗa ido da kowa ba. Na tsugunna daga farkon shigowa ɗakin, kamar na shigo musu da mutuwa. Kowa ya yi shiru saɓanin baya da nake jiyo hayaniyarsu tun daga ɗakin ummata. Baba ɗan Asabe ne ya ce, "Halimatu, wa ke da alhakin abin da ke jikinki?" Hawayen da ke bin kuncina na shiga ɗaukewa, saboda sai yanzu nake jin lallai ban kyauta ba. Na muzanta dangina, sannan na cuci kaina, na jefa ahalina cikin baƙin ciki, na tozarta su haɗe da ɓata tarihin gidanmu. Sautin kukana ya fara fita a hankali. Cikin tsawa Inna Ma'u ta ce, "Idan baki amsa tambayar da aka yi miki ba, Halimatu, wallahi zan yi miki mugun bugu, yar banzar yarinya macijin sari ka noƙe. Wallahi kin ci amanar mu, kin tozarta mu Halimatu, baki yi mana adalci ba." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Sai duk suka ƙara rufuwa a kaina, kowa na faɗin abin da ke damun shi. A harzuƙe Baba ɗan Asabe ce, "Don Allah ku yi shiru, ke kuma ki amsa min tambayata." Yadda ya taso min ne yasa na ce, "Yasir ne." Cikin kuka na yi magana. "Waye haka?" Babana ya yi saurin tambaya a karon farko. Ni ma a karon farko na ɗago na kalli ummata wacce ta rame sosai a cikin kwana ɗaya kacal. Tausayinta ya kama ni. Ita uwa mafi akasarin lokaci takan bi bayan abin da yaranta ke so ne, musamman idan ya shafi maganar aure. "Na gidan Alhaji Ango," na amsa cikin kuka saboda tsawar da Gwaggo ta yi min. "Halimatu, ashe ba na raba ki da yaron nan ba? Ashe ba ku rabu da shi ba? To ya yi kyau. Zuwa yanzu dai ai kin ga abin da kika jawo mana ko? Na gode miki. Allah ya sani ni iyakar bakin ƙoƙari na wurin baki tarbiyya Halimatu. Ban yi miki ƙauran komai ba, ilimin addini da na zamani, na tsaya wa lafiyarki, na baki abinci baki taɓa kwana da yunwa ba, sannan na kiyaye tufarki. Ban san ta ina na kuskuro ba da kika zaɓi ki tozarta ni a rana da na jima ina jiranta." "In Allah baba ka yi haƙuri, ka yafe min." Cikin matsanancin kuka na faɗi hakan, yayin da Inna Ma'u ta katse ni cikin faɗa. "Tashi ki fita, tashi fice waje munafuka, kukan munafurci kike yi. Ai kin san hakan dama zai iya faruwa." Ba shiri na miƙe zuwa ɗakin Umma. A falo na ci karo da wata ƙaramar waya kan kujera. Don haka na ɗauka, idanuna cike da hawaye na fara shigar da lambar Yasir. Bugu ɗaya ya ɗaga. Cikin kuka na ce, "Yasir, ni ce, don Allah ka kira." Kai ƙarshen maganar tawa ya yi daidai da yanke kiran, kuma kiran shi ya shigo. Da kuka na fara yi mishi sallama. A kiɗime ce, "Kina ina?"
Ka ji abin da ya faru? Na mayar mishi da wata tambayar maimakon amsa tashi. Na ji. Na ce, kina ina yanzu? Ina gida, kuma fa ciki ne da ni. Na ji duka, kuma ina son ki ke da cikin Sadiya. Ki kwantar da hankalinki, zan aure ki.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Jin wani sanyin daɗi yana ratsa min cunkusassar zuciyata na yi, yayin da nake ganin komai ya zo da sauƙi tunda Yasir bai juya min baya ba kamar yadda wasu mazan suke yi idan sun yi wa yarinya ciki. Da gaske Yasir? Na tambaya don ƙara tabbatarwa. Da gaske nake yi Sadiya, saboda ina son ki. Idanuna na lumshe masu jiƙe da hawaye, wani ƙarfi na ratsa dukkan gaɓɓaina. Da haka na yanke kiran, na kuma goge history ɗin kiran don ma kar mai wayar ya gani. Zuwa lokacin rabin damuwata ta tafi, tunda Yasir ya ce har lokacin yana sona. Sai dai me, zuwa yamma wani labari ya riske ni wanda ya rikita min ragowar nutsuwar da na samu. Saboda wai iyayen Yasir sun ce ba aure zai yi ba, karatu zai koma don haɗa masters degree nashi, kuma wai a ƙasar waje. Don haka a zubar da ciki ko nawa ne za su biya, ciki har da asarar da muka yi ranar ɗaurin aure. Da wayar Umma na yi amfani na kira shi, yadda na ji shi na tabbatar yana cikin tashin hankali ba ma sai na tambaya ba. Sai na dawo ni ce mai ƙarfafa mishi gwiwa akan lalle iyayen shi za su sako mu ya aure, musamman idan ya dage cewa yana so na. Ya ce min kuma wai zai dage ɗin. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Kullum magana ƙara tsawo take yi, faufau iyayen Yasir sun hana shi aure na. Ga cikin kuma kullum ƙara kwanaki yake. Wannan ya sa wasu suka ce kawai a zubar da cikin, a rabu da iyayen Yasir. Wasu suka ce a bar shi in haihu a kai musu yaron, tunda dai ɗansu ya amsa lalle cikin nashi ne kuma yana son aure na, su ne suka hana. Ranar na kira Yasir cikin kukar tashin hankali na ce, Yasir, me ya makomata da cikin nan? Yanzu idan shawara ta faɗa akan a cire cikin nan, wajen cirewa kuma na mutu fa? Ba za ki mutu ba Sadiya, wallahi na yi nadamar abin da ya faru. Allah ya sani ina son ki, kuma har yanzu ma ina son ki. Tun farko ba da yaudara na zo miki ba, tun farko da aure na zo miki. Wallahi ban san yadda aka yi abin da ya faru ya faru ba. Ni dai na san ƙamshin ki na ɗaya daga cikin abin da ya canja min tunani. Duk lokacin da na ji ƙamshin ki zan ji babu abin da nake son kusanta sama da ke. Dan Allah ki yi haƙuri. Yadda ya ƙarasa maganar ne ya sanya ni yanke kiran haɗe da fashewa da kuka. Wato haɗin turaren da malamin nan ya bani yana ɗaya daga cikin canjawar ƙaddarata. Salis ya fasa aure na, sannan har yanzu Yasir yana sona, kamar da yadda malamin ya faɗa mana cewa zai ƙara riƙe min Yasir, ya so ni, ya ji kuma ba zai iya rabuwa da ni ba, kuma zai ji babu wacce yake so sama da ni. Tabbas ya riƙe shi ɗin, amma riƙewar ai ba ta da amfani tunda iyayen shi sun hana auren. Haka aka ci gaba da rikici a tsakaninmu da iyayen Yasir, yayin da ni da Yasir muka fi kowa shiga damuwa. Abin mamaki, yau throughout ban sami Yasir a waya ba. Wannan ya sa hankali na ya mugun tashi har rama na yi. Da misalin ƙarfe 6 na yamma ina falo kwance cike da damuwa, na ji dirin mota a ƙofar gidanmu. Umma da ke hidimar abincin dare ta amsa sallamar dattijuwar matar, wacce ke sanye cikin wani uban sleeveless wuya da kuma hannunta sanye da gwalagwalai. Kai da ganinta ka san ta ci ta tayar da kai. A tare da ita akwai wasu 'yan mata guda biyu wanda kallo ɗaya na yi musu na tsinci kamannin Yasir akan fuskar su. Har falo ummata ta shigo da su suka gaisa, yayin da ni kuma na koma bedroom, amma hankali na kaf yana a kansu. Sunana Hajiya Ruƙayya, mahaifiyar Yasir, matar ta faɗa, sai kuma ta ɗora da, ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma na san ke kin fi ni rashin jin daɗi saboda ‘yarki mace ce, musamman yadda wannan maganar ta fasu a cikin taron jama'a a ranar ɗaurin aure. Na jajanta muku sosai. Na zo gidan nan ne in shaida muku cewa yau Yasir ya wuce ƙasar waje karatu kamar yadda muka faɗa muku tun farko. Don haka duk wani hukunci da kuka ga ya dace za ku iya yankewa. Ko dai ku zubar da ciki ko kuma ku bari ta haihu ta raini yaron, idan ya isa yaye ta kawo shi za mu amsa. Amma har abada Yasir ba zai aure ta ba. In fact, Yasir ma yana da matar shi a hannu. Wannan shine dalilin zuwa na. Ta kai ƙarshen magana haɗe da zaro kuɗi cikin jakarta ta zube a kusa da ummata. Zan tafi, amma kar ki manta Yi dogon tunani da nazari wajen yanke shawara mai kyau, saboda ɗiyarki mace ce. Daga haka ta miƙe da yaranta 'yan mata na dafe mata baya. Ni na yi mutuwar tsaye a cikin bedroom. Umma ta yi ta zaune a cikin falo. Kwatanta yanayin da nake ciki ma ba abu ne mai sauƙi ba. Haka na janyo jiki zuwa falon inda ummata take zaune, haɗe da kai gwiwata ƙasa cike da tashin hankali, saboda na san tsugunna bata ƙara yi min ba, wai an siyar da kare an sawo biri. Ina murna baƙo ya tafi, ashe yana bayan gida. Rufin asiri na shine auren Yasir. Bayan shi bana jin akwai wanda zan aura in zauna a mutunci. Yanzu duk wani decision da zan yanke dai, rayuwata ta riga ta gama lalacewa. Na fi ɗora alhakin lalacewar rayuwata akan malamin can, saboda maganin da ya bani yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya Yasir haƙe ni. Idan ma na cire cikin nan dai da sauran kuka, wai an daka gumba an cinye ba a ba maye ba, tunda tarihi baya ɓoyuwa. Lalle wannan ƙalubale ne ga sauran 'yan mata, ga sauran mata 'yan uwana da su guji aikata irin abin da na aikata. Idan ma sun yi dace masoyi kamar ya in ma sun yi dacen masoyi kamar Yasir da bai guje su ba, to ba lalle kuma 'yan uwan shi su amince ba. Idan ma sun amince ɗin, to dai akwai wani ƙalubalen a gaba. Ba ki da taban komai ma a dangin miji sai a hankali, bare mutum ya tafi da guntun kashi a jikin shi. Daga wannan lokacin gidanmu ya kuma shiga tashin hankali, ga kullum ciki ƙara girma yake, layin Yasir baya tafiya. Na yi kuka har da mara hawaye. Ba ni kaɗai fita ta gagara ba, har da duk 'yan gidanmu. Ƙarshe dai aka yanke shawara akan a cire ciki, sai na kuma shiga tashin hankali fiye da na baya, saboda gani nake mutuwa zan yi. A wannan gaɓar na fi yin nadama da kuma da na sani. Haka ƙanwar babana da ke aure nesa da mu ta zo ta tafi da ni don a cire min ciki. Tafiyar da nake jin kamar ba zan dawo ba. Har yanzu ina cikin fargaba, tsoron abin da zai faru a wajen cire ciki, ko in rayu ko in mutu. Idan na mutu kuma me zan ce wa Allah? Idan kuma na rayu, ya rayuwata za ta kasance min a gaba? Wannan duk wasu tambayoyi ne da ban san amsarsu ba. Domin guje tarawa kanki irin wannan tambayoyin da suka taru a kaina yanzu ba tare da samun amsarsu ba, lalle ki guji aikata duk wani aiki da zai kawo miki da na sani. Ina fatan za ku yi wa rayuwata ta gaba addu'a. Idan wannan labarin ya yi maka daɗi kuma kuna buƙatar ire-irensa, ka danna subscribe a channel ɗinmu Arewa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi. A yanzu dai nake cewa bisalam.